Masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Malama, bismillah.
To malama, muna ta bayani dai akan ita wannan shi wannan cewa ilimi na Allah ta'ala ɗin. To nan dai shine wannan. To sai abu na gaba cewa akwai ambaton Allah ɗin da kuma tunawa da shi. Mu kasance kowane lokaci a maimakon mu zauna mu gulma ko mu ko mu zauna mu yi surutai waɗanda ba su da amfani, to mu zauna mu ambaci Allah.
surutai da ba su da amfani.
Salati ko ba salati ba, irin ƙananan surori haka na cikin Alƙur'ani mu riƙa karantawa. Salati, hasbunallahu wa ni'mal wakil, irin wa'innan abubuwa ɗin, ka dinga istighfari, kana neman gafarar Ubangiji, kana neman ƙara kusanci kuma da Allah ta'ala. Akwai ambaton Allah da kuma tunawa da shi Allah ta'ala ɗin. Ambaton Allah a kowane lokaci, maimakon mu zauna mu riƙa mu je can mu saki magana, can mu saki magana, ko mu riƙa maganganu inda ba su ma da asali, ba su da wani mahimmanci. To a madadin maimakon mu zauna mu riƙa wa'innan maganganu ɗin, to mu riƙa ambaton Allah ta'ala. In a mota muke, ambaton Allah. A aiki muke a cikin kicin, ambaton Allah. Zaune muke haka nan, ambaton Allah. Ko menene muke yi, kowane irin aiki ne muke yi.
Hadda aƙalla ma inda mutum zai tashi ko ya zauna ya yi bismillah dai kenan.
Yawwa. To a kowane lokaci ya kasance kana ambaton Allah, salatin annabi, istighfari. Duk wa'innan abubuwa ɗin su ne masu kyau. Saboda kuma idan mutum ya zo yana yin wannan abu ɗin, to zai ga natijar shi. Saboda idan abun ma ya bi ma mutum jiki, to mutum in bai yi ba ma ba zai ji daɗi ba.
Jiki. Ba zai ji daɗi ba.
Kamar wanda ya saba yin azumin Alhamis da Litinin ne. Duk ranar da bai yi ba, ba zai ji daɗi ba. Ranar sai ya ga kamar yana azumi ne. Saboda me? Saboda wannan sabawa ɗin nan da mutum ya yi.
Da ya yi.
To haka ya kamata mu ma mu saba da ambaton Allah ta'ala. Kamar yadda a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Ahzab aya ta 41, inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuna Allah sosai. Ku tuna Allah sosai. Ma'ana ku ambaci Allah sosai. Duk halin da mutum yake ciki, to ya tuna Allah ta'ala.
Ya tuna Allah.
In baka da lafiya, kada ka zauna ka dinga wayyo ka shiga uku ka bani. A'a, ka tuna Allah ta'ala. Kowane irin hali, duk yanayin da mutum ya shiga, to farko abin da mutum zai fara yi shine tuna Allah.
Shine Allah.
Saboda ai Allah shine mai taimako. Shi Allah shine zai taimaki mutum a cikin wannan yanayin da mutum yake. Duk wani taimako da za a kawo ma mutum daga Allah ne. Ba wani abu wanda wai wani mutum zai zo ya yi maka wanda ya fi na Allah ta'ala. To duk inda muke, ko ina ne ya kasance, to muna tuna Allah ta'ala sosai. Ka nemi kusanci da Allah, sannan kuma ka yi tawassuli ga imamai. Ka yi tawassuli. Shi ma tawassuli, ai in ka yi tawassuli ga a'imma su ma'asumai, shi ma abu ne mai kyau. To amma ita wannan tunda aya ce a muke karantawa ta Alƙur'ani wanda ya magana akan cewa ɗin shi wannan ambaton Allah, ka kasance kana ambaton Allah sosai a kowane lokaci. To shi ne wannan dai. To sai a kuma wata aya ɗin a Suratul Juma'a aya ta 10, inda Allah ta'ala yake cewa wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Inda yake cewa ku ambaci Allah, domin shi wannan ambaton Allah ɗin da yawa to bauta ce ai. Shi kanshi wannan ambaton Allah ɗin bauta ce. Kana bauta mashi ne. Bauta ce ita shi wannan ambaton Allah ɗin. To sannan kuma a cikin Suratul Baqara aya ta 200, inda Allah ta'ala yake cewa fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Kamar yadda kuke tuna iyayenku ko kuma ma fiye da haka, fiye da yadda kuke tuna iyayenku, to ku riƙa tuna Allah ta'ala. Saboda za mu gani idan mutum Duk mutum, duk ɗan da ya damu da mahaifin shi, ko a ce yaro ko yarinyar da ta damu da mahaifiyarta. Kamar a ce irin ta alaƙa ɗin nan, shaƙuwa da yaro yake da shi da mahaifi ko da mahaifiyar shi.
Shaƙo. Da iyayensu.
Me yasa zaki gani wani lokacin yaro idan mahaifin shi zai yi tafiya ko zai fita ne zuwa kasuwa, yaro yana kuka, yana bige-bige, yana haure-haure sai ya bi mahaifin shi, ko in mahaifiyar shi za ta tafi unguwa.
Zai taho. Mm. Mm.
Me ke kawo wannan?
Mm.
Shaƙuwa ce.
Shaƙuwa.
To shine aka ce, shine wannan aya ɗin take magana akan cewa kamar yadda kuke tunawa, kamar yadda kuke tuna iyayenku a kowane lokaci.
Mm.
Kamar yanzu yaron da ya tafi makaranta, yaro ya tafi makaranta, makarantar kwana.
Mm.
Kamar mu yanzu kin ga a wajejenmu ai muna da makarantu ga su nan. Akwai makarantar da mutum zai je gida ya dawo, zai je ya dawo ne, ya je makaranta ya dawo gida.
Mm. Mm.
Akwai kuma makarantar da kwana ake yi a can, sai an yi hutu, he mu yaro ya kai wajen wata 4, wata 6 yaro yana cikin makaranta, in dai ba iyayen shi suka je suka kai mashi ziyara ba.
Mm. Mm.
To kin ga duk lokacin da wani abu ya same shi, kin ga zai tuna wa? Zai tuna iyayen shi ne.
Mm.
Idan wani abinci ya ci mara daɗi, mama shi zai tuna.
Mm.
Zai ce a lokaci da a ce gida nake, da mamata ba da haka bai faru ba, mamata za ta dafa min abinci mai daɗi.
Gida nake da haka Mai daɗi haka.
Yauwa. To aka ce shi Allah shi ma ka tuna Allah fiye da yadda kake tuna iyayenka.
Tuna
To kin ga kenan Allah ta'ala yana gaba. Tunda aka ce ka tuna Allah ta'ala fiye da yadda kake tuna iyayenka.
Tuna iyayenka.
Ya kasance kana tuna Allah ta'ala. Duk abin da za ka yi to ka tuna fa Allah. Ka gani shin wannan abin da za ka yi za ka samu natija mai kyau ko ba za ka samu ba.
Mm.
In ka san ba za ka samu natija mai kyau ba, sai ka guje shi. Amma in ka san za ka samu natija mai kyau, to sai ka ƙarfafa kanka.
Zaka samu sakamako mai kyau.
Yauwa, sai ka ƙarfafa kanka na ka yi wannan abu.
Mhm.
To sannan kamar yadda muka kawo akwai ikhlasi.
Mm.
Akwai ikhlas. Shi ne kusan abu na shida kenan wanda muka kawo a cikin wannan cikakken mutum.
Mm.
Har yanzu dai muna nan akan cikakken wannan.
Shi cikakken mutum.
Shi wannan dai cikakken mutum ɗin nan da muke ambato.
Mm.
To duk wa'innan abubuwan da muka kawo, to cikakken mutum ya
Ya kamata ya ce ya siffantu da su. Da su.
siffanta da wa'innan abubuwa ɗin. Duk mutumin da ya siffanta da wa'innan abubuwa ɗin, kaɗan daga cikin wa'innan abubuwan da muka kawo, to shine cikakken mutum.
Mm.
Shine cikakken mutum. Akwai ikhlasi.
Mhm.
Ikhlasi, mutum ya kasance mai ikhlasi ne. Mutum ya kasance yana da ikhlasi. Kamar yadda a cikin suratul Zumar aya ta 2 zuwa ta 3, inda Allah ta'ala yake cewa fa'budillaha mukhlishan lahuddin.
Mm. Mm.
Fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Ala lillahi dinul khalis. To ka bauta ma Allah kuma ka kasance mai ikhlasi ne.
Mm.
Lokacin da kake bauta Allah ta'ala, to lokacin ka kasance to za mu iya ce ma ikhlasi kamar mu ce tsabtataccen zuciya kenan. A lokacin da za ka bauta ma Allah ta'ala, ka kasance mai tsabtataccen zuciya. Wace irin tsabtataccen zuciya ake magana? Kada mutum wai ya zo lokaci, kamar misali idan mutum ya zo zai yi sallah, kin ga zai dinga tunani yanzu in na gama sallah zan ɗaura, zan ci abinci, zan fita in je kasuwa, zan zauna in yi kallo.
Mm. Mm.
Kana fa sallah, mutum yana sallah amma ga abin da yake tunani.
Yake tunani abin da Allah.
Ya manta da wa yake ganawa. Ya manta da wane ne yake ganawa. Sai kiga mutum ya fara ya shiga wa'innan. To a nan ne ma mutum sai kiga ya fara shakka. Shin sallar da yayi raka'a ta ɗaya ce yayi ko ta biyu?
Mm. Ko ta biyu.
Shin raka'a ta uku ce yayi ko ta ƙarshe? Shin yayi ƙunuti ko bai yi ba? Ya karanta Fatiha ko bai karanta ba?
Mm.
Shin ma wai yayi takbiratul ihram? Yayi kabbara harama?
Mm.
Ko kuma a'a, na ma yi niyyar yanzu ma wai wace sallah ne nike yi? Magariba ce nike ko isha'i? Azahar ce nike ko la'asar?
Mm. Zai rinƙa waswasi a zuciyan shi.
To duk yau wato mutum zai kasance yana wannan waswasi ɗin. To shine aka ce a duk lokacin da mutum zai bauta ma Allah, to ya kasance yana da ikhlasi.
Mm.
Ka kasance mai tsaftatattar zuciya. Ka kasance cewa ka sani cewa wannan lokacin da zaka zo kai wannan aikin ibada ɗin, to kawai Allah ta'ala ne kake Wannan ganawa da shi.
Mm. Kake Ganawa da shi.
Tsakaninka da Allah ta'ala ne kake ganawa da shi. To kuma ba wanda zai samu wannan abun tsada gare shi sai mumini. Mumini shine wanda zaki gani a duk lokacin da zai yi ibada ya kasance yana da wannan tsaftatattar zuciya ɗin.
Zuciya.
Shi ma kuma me yasa? Saboda shedan yayi yayi ya galaba akan shi, shedan ya kasa.
Ya kasa.
Yayi ya bullo ta kowace hanya, da hanyar da ya san zai biyo domin ya hana wannan mutumin, ya sa mutumin nan ya kasance baya da ikhlasi, ya kasa ba yanda zai yi.
To Allah ya sa mu dace.
To kin gani? To sai ya ci gaba da cewa a addininka saboda Allah ka kasance mai wannan, to ka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah kuma ka kasance mai ikhlasi a addininka saboda Allah. Ka kula sosai, ka kasance mai ikhlasi saboda Allah kawai. A addinin mutum, addini ma wannan addini wanda mutum yake yi, to ya kasance saboda Allah ne kake yin shi, ba wai saboda wani ba. Ya kasance kowane irin addini za ka yi, to saboda Allah ne kake. Ka kasance ka san me kake yi. Wanda idan wani abu ya zo, ko da a ce kin ga yanzu kamar yanzu za mu iya cewa akwai, za mu iya gani ga yana akwai aƙidu kala-kala.
Aƙidu da yawa kam.
Yawwa, to ya kasance wannan aƙidar da ka zaɓa da kanka, wannan hanyar da ka zaɓa, to ya kasance saboda Allah ne ka zaɓe ta. Ma'ana ka san menene kake yi, wanda ko da nan gaba wani abu ya taso, za ka iya zuwa ka kare kanka.
Ya taso. Ka kare.
Ba ma ka kare kanka ba, za ka iya shiryantar da wani ta wannan hanya ɗin. Ta wannan hanya abin da kai ka zaɓa ɗin, to za ka iya shiryantar da wani. Ba wai kawai mutum ɗan abe ya rima a sha kiɗa ba ne ba, kawai dai bi yake yi. In aka tambaye shi baya da yawa.
Na ga wane na kaza, ni ma bari in yi.
Eh, baya da wata tsayayyar hujja. Yanzu za a ce kai me yasa kake abu kaza, ko me yasa ka zama kai dan mazhaba kaza ne? Zai ce kawai to ni na ga, ko wani abokin shi zai ce ni na ga wani kawai ya bi, ni ma na ce bari in bi shi. Ko kuma kawai a'a na taso An haife ni a haka ne, bari ni ma kawai na tashi a haka.
An haife ni a haka.
Bai san menene ma yasa yake wannan abun ba, bai sani ba. To shine aka ce idan mutum ya kasance mai ko a addini ma, to mutum ya kasance saboda Allah kuma yana da ikhlasi. Saboda Allah ka yi shi, saboda Allah ɗin nan menene kana mutumin da yake yi abu saboda Allah, to yana da wannan tsaftatattar zuciyar da ake magana a kan shi.
Yana da wannan tsaftaccen
To malama, kaɗan kenan daga cikin wannan wannan cikakken mutum ɗin nan da ake magana.
Da ake magana a kan shi.
To duk wanda ya kasance, to yanzu mu 'yan uwa musulmi, ya ku 'yan uwana maza da mata, sai mu duba mu gani shin cewa shin wannan cikakken mutum ɗin da ake magana akan shi, wannan cikakken mutum wanda zai ba da wannan tarbiyya ɗin, shin yana da wa'innan abubuwa ɗin da aka jero kaɗan daga ciki, ko kuwa baya da shi? To idan mutum baya da shi, to 'yan uwana sai mu dage, mu tashi tsaye, mu je mu duba mu gani ina ne za mu je mu samu wa'innan abubuwa ɗin, ta wace hanya ce za mu bi mu ga cewa mun kasance muna da wa'innan abubuwa ɗin da muka lissafo.
Domin
Ko ba haka ba?
Haka ne kam.
To idan mutum ya kasance duk wa'innan abubuwa ɗin da ma abubuwa da yawa, tunda ai ba duka ne ba ne muka kawo.
Ya da yawa, ba duka ba ne aka kawo.
Ba duka ba ne ba muka kawo. In muka ce za mu kawo duka, to ba za mu ma iya gamawa ba.
Haka ne kam.
Saboda abubuwa ne ga su nan kala-kala.
Za mu canja yanayin karatun kenan.
Yawwa. To abubuwa ne ga su nan kala-kala. To wa'innan abubuwa ɗin kaɗan kenan daga cikin shi wannan cikakken mutum ɗin da aka kawo. Kada wai masu kallo su ce wai ai an ce cikakken mutum baya da ƙafa, to wanda baya da ƙafa ko gurgu ko wani abu.
A'a, ba maganan ƙafa ba ne da hannu.
To ba magana ƙafa ba ne ba, masu kallo kun dai ji shi wannan cikakken mutum ɗin da ake magana kaɗan kenan daga cikin abubuwan da aka kawo.
Daga cikin abin da ake yi.
Daga cikin abubuwan shi wannan cikakken mutum ɗin da ake magana ɗin, insha Allah.
To tambayar mu na gaba shine wane ne zai iya ba da wannan tarbiyya?
To, kamar yadda malama muka yi bayani, shi wannan mutumin da zai iya ba da wannan tarbiyya ɗin.
Eh.
Kafin mu je, akwai a cikin Nahjul Balaga, Imam Ali, zakin Allah, wanda ya yi magana, ya kawo abu magana akan shi wannan mutumin wanda ya kamata yawa Yawwa.
Wanda zai iya ba da wannan tarbiyya ɗin.
Inda yake cewa Man nasaba nafsahu linnasi imama falyabda bi ta'alimi nafsihi qabla ta'alimi ghairihi waliyakun ta'dibuhu bisiratihi qabla ta'dibihi bilisanihi wa mu'allimu nafsihi wa mu'addibuha ahaqqu bil ijlali min mu'allimin nasi wa mu'addibihim. Duk wanda ya kasance a muƙami na imami ne, to dole ya kasance kafin ya koyar da wani, ya kasance ya koyar da Kanshi.
kansa.
Dole ne ya kasance ya koyar da kanshi. Ya fara koyar da kanshi sannan ya je ya koyar da wani, da wanin shi. Kuma ya kasance ya iya aiki da abun fiye da faɗin abun.
Abin.
Ya kasance yana aiki da abun fiye da yadda yake ambatan abun. Saboda ya ambatan abun ba shi ba ne ba, a'a, aiki da shi shine abin da ake magana.
Ambatan abun.
To ya kasance yana da wannan. Fiye da faɗin abu, yanda zaka aikin abun, to ya kasance ya fi fiye da yanda mutum yake ambatan aiki ɗin. Ma'ana aikin shi ya fi yawa akan abin da yake ambato.
akan maganar shi
Sannan kuma he aka ci gaba da cewa ambatan abin duk wanda ya kasance malami, duk mutum ya kasance shi malamin kanshi ne kafin ya je ya koyar da wani.
Ya koyar da wani.
To duk wanda ya kasance wannan, to an fi girmama mutum akan wanda kawai zai zo ya faɗi ne. Faɗi ba a aikatawa. A cikin Nahjul Balaga.
A ma'ana dai mutum da ya zamanto duk abin da zai aikata kan shi dai ya fara aikatawa da kanta.
Yawwa. Yawwa, ya fara Aikatawa da kanshi, ya fara koyar da kanshi.
Da kanshi kafin ya je ya koya ma wani.
To sannan idan ya isa da natija, sannan sai ya je ya koyar da wani. Kuma abin da mutum zai je ya koyar ɗin nan, to ya kasance shi fa ya fara aiki da abin ne.
Koyar da wani. Da abin ne.
Sannan ya fita ya je ya koyar da Wasu.
wasu.
Ba wai kawai ka je ka koyar ba, kai kuma baka amfani da abin. Ba haka ba. To shine wannan shi Imam ɗin ne shine yake magana wannan akan wannan cikin Nahjul Balaga ɗin. Cewa mutum ya kasance ya koyar da kai kanka, ka kasance malamin kanka ne. Duk wanda ya kasance daga cikin magabata ko imami ko malami ne kai, to ya kasance kai kanka ka koyar da kanka. Saboda wani ma za ki gani tun kan mutum ya je ya koyi, in mutum yana tare da wani, to shi kuma wannan wanda kake ta in abokinka ne kana tare da shi yau da gobe, ai abin da yake yi mutum yana ɗauka.
Yana ɗauka, haka ne kam.
Me yasa ciki to wannan abin da wannan ita wannan ruwaya ɗin da Imam yake magana akan ta, to idan muka duba muka gani kuma za mu gani kuma haka ne. Kamar yanzu idan muka duba a cikin gida, in muna da yara, ai kin ga da abin da iyaye suke yi shi yaro yake ɗauka.
Haka ne.
Duk wani abu in aikin alkhairi iyaye ke ɗauka ke yi a cikin gida, yaro shine yake ɗauka. To kin gani? To kai malami, idan kai ka kasance kai kanka ka iya wannan abun, ka koya, ka sani, to sannan sai ka je ka koyar da wani. Kada ka je ka koyar da abu abin da kai kanka da ka koyar da shi kai kanka ba ka yi aiki da shi ba. Ba za a samu natija ba. Mutane ma za su kasance ba ma za su riƙa yadda da abin da mutum yake faɗi ba. Kwata-kwata. Maimakon mutane su shirya, sai mutane su ɓata.
Kauce.
To shine wannan aka ce duk wanda ya kasance zai koyar da abu, to ya kasance kafin ya je ya koyar da wani, ya kasance shi kanshi ya koya, ya koyar da kanshi. In littafi ka buɗa ka karanta, to ka zauna ka gani shin kai yanzu wannan abin da ka karanta kana amfani da shi, abin da ka karanta ɗin? Idan baka amfani da shi sai ka gyara. A lokacin da ka gyara, kaga kai kanka kana yi, ka iya, to sai ka je ka koyar da wani.
Sai ka je ka koyar da wani. Lokacin da ka je kana wannan koyarwa, to wanda kake koyarwa ɗin zai yi amfani da shi.
Zai amfani da shi.
Saboda me? Saboda ai ya ga kai ma kana aikatawa. To ko malami haka ne. Me yasa lokacin da malami zaki gani in zai je aji, ai ba haka nan malami yake zuwa aji ba. Sai ya zauna shi ma ya karanta ya gani. Duk da dai a ce malami zaki gani tunda ya yi secondary ya gama, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi menene zaki gani. Amma duk ranar da aka ce yau gashi zai je ya yi koyarwa, saboda wasu abubuwan da ya riga ya manta su, ya daɗe, ya daɗe.
Ya wuce.
A ce to yanzu an baka malamin secondary school, zaka je ka riƙa koyar da ɗalibai na secondary. Haka nan zai kawai in aka bashi littafi sai ya ɗauka kawai ya tafi. Sai ya zauna ya yi bincike, sai ya zauna ya duba ya gani cewa menene a littafin, shi littafin kanshi da akan menene ya magana akan shi, kan menene littafin yake magana. To sannan sai ya je ya koya.
A taƙaice dai wanda dai zai ba da tarbiyya shine wanda shi kanshi ya tarbiyyantu da kansa kafin ya je ya ɗauka ya ba ma wani.
Ya tarbiyyantu, yauwa, yauwa sosai. To shine Imam yake magana akan shi wannan. To yanzu a cikin wannan huɗuba ɗin da muka kawo ta Imam, akwai abu biyu wanda za mu yi koyi da shi. Wanda za mu in dai muka iya wa'innan abubuwa ɗin, to insha Allahu mutum zai iya samu, zai iya isa ga natija. Shi abu na ɗaya shine malami da mai reno dole ya kasance kafin ya koyi, kamar da wa'innan abubuwan ne dai, saboda ai natijar da abin da muka ɗauka sakamako ne wanda muka ɗauka a cikin wannan huɗubar da muka, wannan huɗuba da muka karanta.
A cikin
To menene ake so dindindin cikin wannan ita gaba ɗayanta, ita wannan huɗuba ɗin menene ake so a yi magana akan shi, a ɗauka?
A ɗauka.
To abu na ɗaya shine duk wanda ya kasance malami da mai reno, to dolen shi ne ya kasance ya koyi wannan abun kafin ya je ya koyar da wani. Kada mutum ya je ya koyar da abu kuma shi kan shi bai yin aiki da shi. To kin ga wannan huɗuba ɗin ga abin da take koya mana kenan. Cewa duk malami da mai reno, mai reno ana nuhin uwa da uba. Ai su ne masu rainon yaro in yaro ya zo duniya, su ne masu rainon shi.
Ya zo duniya haka.
To kafin ka koyar da yaronka, to ya kasance kai kanka ka tarbiyyantar da kanka, sannan ka tarbiyyantar da wani. Sannan kuma malami ko mai reno dole ne ya kasance ta hanyar wani aikin da yake yi, ta nan ne mutane za su gani su ma su ɗauka. Ta hanyar wannan koyar wannan aikin da suke yi, saboda yanzu aikin an riga an ce mutum ya je ya koya, to mutum ya riga ya koya.
Ya je ya koya.
In ka koya shikenan sai ka zauna ka yi shiru? A'a, sai aka ce to kai aiki da shi. To idan ka zo ka yi aiki da shi kai da kanka, kai karan kanka ka zo ka yi aiki da wannan abu ɗin, to sannan sai ka je ka koyar da wani mutum.
Ka koyar da mutane.
To idan ya kasance faɗi kawai kake yi, kawai kullum ya dai ka je ka zauna kan mumbari, ko kuma ka zauna mutum ya baza malam malam, ce ƙala Allahu ta'ala, ƙala Rasulullahi, manzon Allah ya ce abu kaza, imami wane ya ce abu kaza. Amma kai kuma ba a ganin wannan abun a tattare da kai.
A tattare da kai.
Mutane za su yi aiki ba za su yi ba. Yau da gobe in yau za ka gani, ka ga gurin da kake, ko kuma a ce kama a ce Husainiya ko gurin taro inda mutum yake yau in yana cika da mutane, misali a ce mutum sama da 100 yana a ciki. An zo aji, malam wane me zai ce ko malama wance me za ta ce? Ka fara ƙala Allahu ta'ala, ƙala Rasulullahi, aka gama. Kin ga zama na farko, zama na biyu ya zo ya hau ko ta zo ta hau, ta ci gaba. To shikenan. To zama na biyu ita ma ta zo ta hau ta yi wannan abu ɗin. To a zama na uku kin ga yau an samu mutum 100, gobe za a samu 90. Haka za su yi ta ragewa.
A haka haka dai zai
Saboda me? Saboda ba su ga wannan aiki abin da malamin yake faɗi ba su gan shi ba a jikin shi, a tattare da shi.
Ya tattare da shi. To.
To ta hanyar ma akan ma mutum ya zo ya shirya, to sai ma mutane su ɓace. Ɓacewa za su yi. Ce zo mu je wa'azin malam wani, kai da Allah ƙyale shi saboda ai shi kanshi ma baya amfani da wannan. To ƴan uwana, Ya kamata duk abin da mutum zai faɗi, to ya kasance ya fara aiki da shi, kamar yadda wannan huɗuba ɗin take magana a kan shi a kai.
To.
Mutum ya fara aiki da shi, sannan ya je ya koyar da wani. Idan kawai mutum ya yi wannan, to mutum zai isa da natija yanda ake. Idan kuma mutum bai yi koyi da haka ɗin ba, shi kanshi bai koya ba, sannan yana zuwa yana koyarwa, to maimakon ya shiryantar da mutane, to zai ɓatar da mutane ne, insha Allah.
Malama, mun gode da wannan gudunmawa da kika bamu akan abin da ya shafi tarbiyya, wanda na san lokaci dai yana mana halinsa.
Sosai.
To insha Allah masu kallon mu, da fatan kun ji daɗi wannan shiri namu na Furannin Aljanna tare da Malama Asiya Nura, wanda ta tattauna mana akan bayanai da suka shafi ita kanta tarbiyya da kuma mahimmanci da ya danganta shi kanshi tarbiyya, wanda ta kawo ruwayoyi da ayoyin Alkur'ani wanda ya kamata mutum ya siffantu da su wurin cewa shi ya siffantu da shi kan kansa kafin kuma ya zo ya ce zai tarbiyyantar da mutane. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Taku nake ce muku Maryam Mustapha. Bissalam.